To, wata matar aure ta kashe wani ƙasungurmin boka a jihar Kano. Ƙaryar boka ta ƙare, ya kasa kare kansa, ballantana ya kare masu zuwa gurinsa neman taimako. Na rasa mai yasa mafi akasari masu rubtawa tarkon boka idan ka bincika za ka ga mata ne, da wahala ka ga maza suna zuwa gurin boka sai dai 'yan daudu masu kwaikwayon mata. Wata matar aure ta halaka wani boka har lahira bayan da ta je wajen shi neman taimako, inda wannan al'amari ya faru a Tudun Wadar Ɗan Kade da ke jihar Kano. Matar auren dai mai suna Safiya ta je wajen bokan ne da niyyar ya taimaka mata da maganin da za ta zuba mijinta a abinci don ya ci ya ƙara santa. Daga nan sai bokan ya ce da Safiya ta je gida bayan kwana 2 ta dawo. Bayan ta dawo sai ya ɗau magani ya bata, sannan ya gaya mata dalla-dalla yadda za ta yi amfani da shi. Rahoton ya ci gaba da cewa bayan da matar ta koma gida sai ta yi amfani da maganin kamar yadda boka ya karanta mata. Ai kuwa mijin yana cin abincin a nan take ya fara murƙususu na zafin ciwon da yake ji a jikinsa. Lokaci kaɗan bayan haka mijin Safiya ya ce ga garin kunan, wanda hakan ne kuma ya tabbatar da cewa ashe maganin kashe miji boka ya bawa Safiya ba maganin mallakar zuciyar miji ba. Wannan al'amari kuma shi ne ƙara buɗe wani sabon shafi. Ashe dai tun daga lokacin da boka ya ga matar ya ji ya kamu da tsananin santa. Shi ne yasa ya bata maganin kashe miji domin mijin ya ci ya ba su sarari su kuma su ci gaba da sheƙe ayarsu. Bayan kwana 2 Safiya take shaidawa bokan cewa mijin nata ya mutu. A nan take bokan ya fara jajanta mata. A daidai wannan lokacin ne kuma sai bokan ya bullo mata da maganar soyayya ya kuma nuna mata cewa aurenta zai yi. Ai kuwa babu wata wata sai Safiya ta yadda ta kuma amince. To daga nan ne kuma bayan sun yi aure sai shi ma ta barbaɗa masa ragowar maganin da ya bata wanda ta yi amfani da shi akan ɗaya mijin nata na farko. Kuma Safiyar ta zuba wa bokan maganin ne a cikin fura a lokacin da take dama masa, wanda shi ma bayan ya sha sai ya kamu da rashin lafiya ta kwana 2. Daga nan shi ma sai ya ce ga garin kuna. Kuma gaba ɗaya waɗannan bayanan duk sun fito ne daga bakin Safiya inda take bayyanawa da kanta a daidai lokacin da duk abin duniya ya dame ta ta rasa inda za ta sa kanta. To dama dai duk wanda ya biye wa son zuciya ƙarshe za ta kai shi ta baro shi ta kuma bar shi da dana sani. Allah ya kare mu. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.